Wasu rahotanni da suke iske mu a yanzu haka dai, mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shettima ya isa a birnin London da safiyar Litinin ɗinnan domin taho da gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Haka zalika, a ɓangare guda, matar tsohon shugaban ƙasar Aisha Buhari ta bayyana cewa mai gidanta ya bar mata wasiyar cewa ta roƙa masa gafarar 'yan Najeriya kafin ya rasu, inda ta bayyana wasiyarta kamar yadda za ku ji. Haka zalika, gwamna Dikko Radda na jihar Katsina, wanda shine mai masaukin baƙi, ya bayyana yadda za a gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a jihar tasa ta Katsina, a kuma mahaifarsa da ke Daura, kamar yadda za ku ji. To masu sauraro, a yanzu haka dai wasu rahotanni da suke iske mu da ɗumi su, kamar yadda dai muka sanya muku bidiyon mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shettima ya isa a birnin London da safiyar Litinin ɗinnan domin jagorantar ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda ya rasu a ranar Lahadi bayan gajeriyar rashin lafiya da ya yi. Sanata Shettima ya isa filin jirgin saman Heathrow da misalin ƙarfe 5:30 na asbashin agogon London, tare da rakiyar wasu manyan jami'an gwamnati da 'yan uwansa shi shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Wannan mataki na daga cikin shirye-shiryen gwamnatin Najeriya na tabbatar da cewa an dawo da gawar tsohon shugaban ƙasar cikin ƙasar domin yi masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Rahotanni sun bayyana cewa za a tashi da gawar Buhari daga London zuwa Najeriya cikin jirgi musamman na gwamnati tare da cikakken tsaro da girmamawa na ƙasa. A cewar majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa, an shirya gudanar da jana'izar marigayin a mahaifarsa da ke Daura cikin jihar Katsina kamar yadda ya buƙata kafin rasuwarsa. To masu sauraro, a yanzu haka dai wasiya da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya bar wa matar tasa Aisha Buhari ta bayyana wa duniya yadda tsohon shugaban ƙasar mijin nata ya bar mata wasiya, don haka za ta isar da wannan wasiya zuwa ga al'ummar ƙasa da dukkan wani ɗan ƙasa, wanda ta ce wannan nauyi ne da shugaban ya bar mata kafin rasuwarsa. To a yanzu haka dai masu sauraro, wasiyar ta fara da cewa mai gidana ya bar mun wasiyar cewa in roƙa masa gafarar 'yan Najeriya kafin ya rasu, cewar Aisha Buhari. Mai ɗakin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Aisha, ta nemi 'yan ƙasar su yafe wa mai gidanta tun gabanin a shigar da shi kabari. Aisha ta ce tun da ya sauka daga mulki, maganar da yake yawan faɗa min a duk lokacin da muke fira ita ce idan ya riga ni mutuwa in isar da saƙonsa ga 'yan Najeriya cewa su yafe masa kurakuran da ya yi a mulkinsa, kasancewarsa ɗan adam mai yin daidai da rashin daidai. Saboda haka don Allah ina roƙon kowa da kowa ya yafe masa tun kafin a kai shi makwancinsa, cewar Aisha Buhari kamar yadda ta bayyana. To masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da sautin murya na gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda, wanda ya bayyana ta'aziyarsa da kuma yadda ya bayyana irin yadda ya ji wannan rasuwa ta tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari kamar yadda ya bayyana. Za ku ji shi a yanzu haka cikin sautin murya wacce 'yan jarida suka tattauna da shi. Ya bayyana wa al'umma irin lokacin da yake kintace za a yi jana'izar a jiharsa, jihar Katsina, a garinsa, garin Daura, kamar yadda za ku ji. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Ya kuka ji da wannan rasuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ke da rayuwa kuma ya anshi rayuwar babanmu, ubanmu, uban ƙasar nan, Muhammadu Buhari. Allah Ubangiji ya yafe masa kurakuransa. Kuma muna yi ma mutanen jihar Katsina da mutanen Najeriya baki ɗaya ta'aziyyar rashi, tun da wannan rashi ba namu ba ne, na ƙasanmu ne. Mun rasa ubansa jagora wanda rayuwar shi baki ɗaya ya kafa ta ne akan yadda zai taimaki talaka, yadda zai talaka ya samu sauƙi na rayuwa. Kuma ba a taɓa yin wani ɗan siyasa ba wanda ya samu martaba da ƙauna a irin yadda ya samu a faɗin rayuwar shi. A cikin ikon Allah ina nan ƙasar Ingila, Allah ya anshi rayuwarsa. Na zo ranar Juma'a domin in duba shi, yau kuma muna shirin tahowa gida muka samu rasuwar shi. Mun je mun mashi addu'a kuma ga mu mun tafi za mu komo gida mu jira su mu tare su, tun da labarin da ke gabanmu yanzu shine mataimakin shugaban ƙasa zai zo ya taho da gawar domin a mata sutura.
Kamar a ina za a yi wa shi tsohon shugaban na Najeriya jana'iza?
Yanzu muka rabu da iyalansa a asibitin da ya rasu, kuma an yi ittifaki za a kai shi gida a Najeriya, a garin Daura a jihar Katsina, a yi mashi sutura. Kuma insha Allahu da safe za su baro birnin Ingila domin mataimakin shugaban ƙasa ya taso daga Najeriya yanzu ya zo ya tafi da gawar shi bisa ga umarnin shugaban ƙasa. Kuma za mu je Katsina mu tare su a yi mashi sutura a garin Daura da izinin Allah.
Kamar an sanya lokaci da rana misali na yin jana'izar?
Ba za a iya sanya lokaci ba, amma dai rana in Allah yadda a gobe muke sa ran za a yi zana'i da shi.
Ranar Litinin kenan.
Domin gobe insha Allah muke sa ran za a yi zana'i da shi, saboda muna sa ran mataimakin shugaban ƙasa zai iso birnin Ingila cikin dare. Da safe za su taho da shi mamacin, a kawo shi a birnin Katsina sabka, mu ɗauke shi mu wuce a garin Daura domin yi mashi sutura. So ana dai sa ran kila zuwa la'asar da izinin Allah kila sun iso, kuma kila wajen wannan lokacin ana iya gudanar da zana'ida in dai duk tsarin da aka yi ya tabbata kamar yadda na bari a bayana.
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya sa mu cika da kyau da imani, ya kuma yafe mana kurakuranmu, ya tabbatar da digadiganmu a kan turba madaidaiciya, kamar yadda a yanzu haka dai al'umma suka yi jim sukan jira su ga an gudanar da jana'izar wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa a Najeriya wanda ya rasu a jiya Lahadi, kamar yadda yanzu shirye-shirye suka yi nisa domin gudanar da jana'izar marigayi Muhammadu Buhari a garinsa da ke Daura a jihar Katsina, wanda a yanzu haka dai ake sa rai a yammacin yau za a gudanar da jana'izar, kamar yadda gwamnan jihar, wanda shine mai masaukin baƙi, ya faɗi cewar za a iya gudanar da jana'izar a yammacin yau ɗin nan, yau Litinin, wanda dai Allah ya kawo ƙarshen Muhammadu Buhari a yanzu haka. Aisha Buhari kun ji yadda ta bayyana wasiyar da mijin nata ya bar mata. Haka zalika yanzu dai haka za a jira domin dawo da gawar daga birnin London, wanda a yanzu haka dai mataimakin shugaban ƙasar ya dira a birnin London ɗin domin ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari zuwa Najeriya, jihar Katsina, a garinsa da ke Daura, wanda za a gudanar da jana'izar tasa. Wannan dai batu ne na ƙalubale, batu ne na izina ga dukkan shugabanni. Ba za mu daina faɗi ba, za mu ci gaba da faɗi da su tashi tsaye wajen aikata daidai da yin daidai da jagorantar al'umma akan turbar da ta dace, cire son zuciya da cire dukkan wani mugun hali, a yi abu domin Allah don tabbatar da an samu adalci da daidaito da kuma ci gaban 'yan ƙasa. Domin tabbas ita mutuwa ba ta jira, a yaushe ta iya ɗaukan bawanta, a yaushe ta iya ɗaukan bawan Allah Ta kai shi makwancinsa. To a don haka izina ce kamar yadda al'umma suka bayyana, izina ce ga musamman shugaban ƙasa na yanzu mai ci, Bola Ahmad Tinubu. To Ilahu Jalla mai duka ya baka ikon sauke nauyin, ka kuma ankara, ka hankalta, ka kuma gane inda aka dosa. Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin comment section cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu.